بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو حسبي ونعم الوكيل، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وآله السادة الجر الميامين وصابه الطيبين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، za mu tashi fasali na gaba cikin babu ma'arifatis sani. Amin. Duk da na ga alamun cewa mafi yawa ba ku gane mahimmancin zuwa makaranta da littafi ba, kuna so kuma da karatun kamar wa'azin turmi. Wannan ya saba da adabu. Kuma ko wasali ne na fataha ya wuce ka, asara ce. Akan wasalin fataha nan magabata suna tafiyar wata, saboda zai iya kai ka wuta ko ya kai ka aljanna. Ba dalilin da mutum yana da littafi to makaranta ya aji. Wasalin fataha aka gyara ma, Allah ne san albarka da take ciki. Faslun. Wana tajidu anna alqur'ana hurufun mafhumatun wa aswatun masmu'a. Muna kudiri, ma'ana na daga cikin abin da ya wajaba kudiri a bisa mazhabar Hanabila, dan nan mun da cikin mas'aloli waɗanda suke na saɓani, kuma saɓanin ma a wannan nukudodin marjuhai ne. Zai kyau ga wanda suke da littafi ya zama da biro hannunsu, duk nukudar da take buƙatar ƙwanƙwasa za a ja layi kanta. Domin dama shi wannan fasali kamar da koko wannan babi kamar da kuka sani, babi ne da ba duk abin da aka rubuta a cikinsa yake na Shehu Abdulkadir ba. To har yanzu ba mu fita ba, muna ciki, ba mu fita ba. To wannan fasalin shi ma kamar na jiya akwai jumloli waɗanda dole ku ja layi don a daɗa bayani a nuna mutane haƙiƙarsu. Wani ataqidu anna alqur'ana hurufun mafhumatun wa aswatun masmu'a. A ja mata layi wannan jumlar. Muna ƙudurci alqur'ani harufa ne waɗanda ake fahimta da sautuka waɗanda ake ji. Li'anna biha yasiru al-akhras was-sakitu mutakalliman nadiqan, domin da ita waɗannan harufa bebe idan ya furci zai zama ko wanda ya shiru za a kira shi ya yi magana ko a ce ya yi furci. A jala ƙarƙashin wani a da annal qur'ana hurufun mafhumatun wa aswatun masmu'a, za mu buƙaci wannan jumla. Wa kalamullahi azza wa jalla la yanfaku an zalika, ita ma wannan a jala ƙarƙashinta. Zancen Allah mai girma da ɗaukaka la yanfaku baya rabewa an zalika daga wannan. Faman ja'ada zalika faqad kabara hissahu, wanda ya musa kasancewar zancen Allah la yanfakku an zalika, to faqad kabara hissahu, yayi ɗagawa ga ma'ana yayi wa abin da yake mabayyani kangara, abin da yake a bayyani. To ji ma layin ya bi ta kan wannan jimla a ja a ƙarƙashinta. Wa amit basiratuhu, basira ta tabbata tun daga kalamun layi zuwa amit basiratuhu, shi ma tana buƙatar a ja layi ƙasanta. Qala azza wa jalla alam alif lam mim zalikal kitab. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce alifun lamun mimun, wannan ko wancanan ka littafi. Ha mim tilka ayatul kitab, ta sin mim tilka ayatul kitab. Faqad zakara hurufan wa kanna anabil kitab. Nan Ubangiji ya faɗi harufa kuma ya mata kinaya da sunan alkitabu, ya kira ta littafi. Walau anna ma fi lafzi min shajaratin aqlamun wal ba'ru yamuddu min ba'di sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah.
Allah ya ce da duk abin da ke cikin ƙasa na daga itatuwa, ma'ana bishiyoyi da sauran tsirrai, za a maishe shi ya zama alƙaluma, shi kuma kogi ya mutu min ba'di sab'atu abhurin ya zama ruwa na tawada, sauran al'abhuru sab'a wanda suke kewaye a duniya, suke kewaye da duniya, su ma su zama tawada. Ma nafidat kalimatullah, da kalmomin Allah ba su ƙare ba. Fa asbata li nafsihi kalimatin muta'addidatin ghayra mutanahiyatil a'dadi. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar wa li nafsi ga zatinsa kalmomi masu ƙididdiguwa amma ɗanda ba su da iyaka a yawa. Yace da dukkan kogi zai zama tawada, dukkan ice ya zama alƙalami don rubuta kalmomin Allah, da kalmomin Allah ba su ƙare ba. Shi ne ma'anar faɗin Malam Mu'azu ɗan Galadima: da dai ruwaiwai za su koma tawadu, dukkan itace alƙalam domin ka. Nisibin muna zance, nisib kuwa na rubutu, ma gaza ba za mu ƙara batunka. وكذلك هكذا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. Allah ce gaya musu da albaharu kogi zai zama midadan tawada li kalimati rabbi dan rubuta kalmomin Ubangiji na, lanafida albaru, da kogin ya kare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah su kare. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama: اقرأوا القرآن فإنكم تؤجرون عليه بكل حرف 10 حسنات. Ku karanta alƙur'ani domin za a ba ku lada akan karanta kowane harafi lada 10, hasana 10 a bakacin kowane harafi. Amma inni la aqulu alif lam mim harfun, ba ina nufin alif lam mim harafi ba ne guda ɗaya, lakin alifa asharun, al alifu, alif ɗin yana matsayin hasana 10, wallama asharun, lamin shi ma yana matsayin hasana 10, walmima asharun, mimin shi ma yana matsayin hasana 10. Ba zalika salasuna, an samu hasana 30 a alif lam mim kawai. Wannan mafi ƙarancin ladan kenan. Daga nan kuma ana ba da ƙari gwargwadon ikhlasi, gwargwadon hushu'i, gwargwadon rabu. Allah ka samu dace. Wa qala ta'ala fi haqqi Musa alaihi salam, Ubangiji haƙƙin Annabi Musa alaihi salam ya ce: wa idna da rabbuka Musa, tunasadda. Wa qala annabi ko unzila alqur'anu ala sab'ati arufin kulluha shafin. An saukar da alqur'ani bisa harufa bakwai, dukkan su masu warkarwa ne. Wa qala ta'ala fi haqqi Musa alaihi salam, Allah ta'ala ya faɗa haƙƙin Annabi Musa alaihi salamu: inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Ni ne Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai ni. To na'am, iznada rabbuka Musa wa iz kenan. Eh, wazkur, ka ambata ya Rasulullah, iznada rabbuka Musa, sadda ubangijin kai kira Annabi Musa. Wa nadainahu min janibi turi laymani wa qarrabnahu najiya. Mun kira shi daga gefen dutse na dama kenan, inda bishiyar take illik, kuma muka kusanta shi don ganawa da shi. Wa qala ta'ala, ya Allah ya ce li Musa, ga Annabi Musa alaihi salam: inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Ni ne Allah da ba abin bauta da gaskiya sai ni, ka bauta mu. Kullu hadha la yakunu illa sautan, wala yajuzu an yakuna hadha an-nida'u wa hadha al-ismu was-sifatu Illa lillahi azza wa jalla. Wannan a ja mata layi ta ma. Kullu hadha la yakunu illa sautan. Duk wannan ba zai zama ba face sauti, kiraye kiraye ne wanda sauti ne. Wala yajuzu an yakuna hadha an-nida'u wa hadha al-ism was sifatu illa lillahi azza wa jalla. Ba zai yiwu wannan kira da wannan suna da waccan sifa su zamo ba illa ga Allah. Yace iznada rabbuka Musa, to shine wato nida'u din kenan. Ismu din kuma inni ana Allah, sifatu kuma la ilaha illa ana fa abudini. Cici duka wannan sun tabbata ga Allah jalla wa azza. Duna gari min mala'ikati wa sa'ir makhluqati, ba wani ake nufi ba daga mala'iku ko sauran halittu kamar da wasu suke nufi, suke cewa na da rabbuka nan niyaba ce, mala'ika ne kiran, ko kuwa kallama Allah Musa ya halarci zancen a cikin bishiya. To a nan a Hanabila a mazhabarsu suna kore wannan. Daga shi ma Shehu a matsayinsa na Bahambali yake magana da abin da mazhabar Hambaliya ta ginu kai. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana yawmul qiyamati yati Allahu azza wa jalla fi zulalin min al-gamam. Idan alqiyama ta zo, Ubangiji zai zo a cikin inuwa ta girgiji. Fa yatakallamu bi kalamin dalqin zalqin, amma mafi fasaha ka ce kalamin ɗaliƙin zaliƙin. Sai Ubangiji ya yi magana da zance sakakken zance mai jeruwar harufa, ɗalƙu wanda ke sakakke da ba gura-gura, ba in'ina, ba inda-inda ciki, duk wanda ya ji zai gane. Zalƙu ko zaliƙu wanda yake a jere, wani ba rigayar wani, kowace magana za a aje ta a gun da ya kamata aje ta. Zaliku kenan, shi ake cewa zalaka da Hausa. Mun mai da shi Hausa a ce yana da zalaka harshe, mana iya tsara magana yadda za a gane ta. Zaliku kenan. Fa yaqulu, sai ce huwa asdaqul qa'ilina, shine mafi gaskatan masu magana. Ya ce an situ, ku shiru, wato Allah zai ce da mutane, faɗa ma an sattu lakum, lokaci ya tsawaita ni nake shiru ina jin ku. منذ khalaqtukum ara a'malakum wa asma'u aqwalakum, tunda na lice ku nake kallon ayyukanku, nake jin maganganunku. Fa inna ma yasahaifukum tuqra'u alaikum, ga takaddunku za a karanta muku. Shine ke faɗa, amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Allah ka tsare mu. Sai ce a karanta muku, a karanta wa bayi wannan littafai. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya ga alkhairi ya gode Allah, Allah ka sa mu gani. Wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu, wanda ya ga abin da ba alkhairi ba kai ya zargi kowa sai kansa. Allah ka tsare mu. وروى البخاري في زي بإسناده عن عبد الله رضي الله عنه عن عبد الله بن أنس رضي الله عنه. Bukhari ya rawaito da isnadin sa daga Abdullah ibn Anas cikin sahihin sa, wato sahihul Bukhari kenan, daga Abdullah radiyallahu anhu annahu qala, Abdullah ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa yusharu yahshuru Allah subhanahu al-ibada, Allah zai tashi bayi, tsarki ya tabbata gare shi. Fayunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Bayan ya tattara su sai ya kira su da murya wadda da na ƙarshen su da na farkon sau daidai suke gunji, na farkon su ba zai fi na ƙarshen su ji ba.
Yasma'uhu man qaruba kama yasma'uhu man ba'uda. Sai ya ce ana maliku ana dayyan, ni ne mai mulki, ni ne mai yin sakayya. Warwa Abdurrahman ibn Muhammad al-Muharibi Allah amashi an Muslim ibn Masruq an Abdullah radiyallahu anhu qala, arwato daga Abdullah ibn Mas'ud ya ce idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah ya zance da wahayi, sami'a sautahu Ahlus sama'i, mutanen sama, mazaunan sama sai su ji sautin Allah, fa yakhruna sujjadan, sai su faɗi suna masu sujjada, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, ay sakana an qulubihim, har yayin da nutsuwa ta samu zukatansu. Nada Ahlus sama'i, mutan sama sai su kira, ma za qala rabbukum, ne Ubangiji ku ya ce da wannan sauti nasa? Qalu al, su ce gaskiya ya faɗa. Qala kaza wa kaza, sannan su tafsilin ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Ya'ani zakar wahaya, sai ya ambaci, wato ya ambaci wahayin, abin da aka yi wahayin ya ambata, kaza ya ce kaza ya ce kaza ya ce. Har yau an Abdullahi bin al-Harisi an Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala, Abdullahi ibn al-Harisi ya ce Ibn Abbas ya ce, inna Allah Tabaraka wa ta'ala idza takallama bil wahyi, shine idan Ubangiji subhanahu ta'ala yayi magana da wahayi, sami'a Ahlus sama'i sautan ka sautil hadid idza waqa ala safa, shi ma ku ja layi. Sami'a Ahlus sama'i sautan ka sautil hadidi idza waqa ala safa, ku ja layi ƙarƙashin ta. Mutanen sama ko kuma mazaunan sama za su ji sauti kamar sautin ƙarfi in ya faɗa kan kurman dutse, sautin da yake fitarwa, ƙararau ɗin sautin haka suke jinsa. Fa yakhruna lahu sujjadan, sai su faɗi suna sujjada. Fa idza fuzzi'a an qulubihim qalu, in nutsuwa ta sauka a zukatansu sai su ce ma za qala rabbukum, ni Allah ya ce, kamar shashin su kenan ke tambayar shashi. Qalu al-haqqa, sai su ce Allah ya faɗi gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, shine babba mai girma da ɗaukaka. Qala Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, Muhammad ibn Ka'ab ya ce, qala banu Isra'ila li Musa alaihi salam, banu Isra'ila sun ce da Annabi Musa alaihi salamu, bima shabbata sauta rabbika hina kallamaka min hadha al-khalqi? Qala shabbatu sauta rabbi bi sautin ra'd hina la yartaji'u. A ja mata la ita ma wannan jumla. Bima shabbata sauta rabbika hina kallamaka min hadha al-khalqi? Qala shabbatu sauti rabbi bi sautin ra'd hina la yartaji'u. A ja layi. Banu Isra'ila sun tambayi Annabi Musa suka ce, bima shabbata sauta rabbika, da me ka kwatanta sautin Ubangijinka? Hina kallamaka min hadhal khalqi, sai ke taqdimi da ta'khiri. Da me ka kwatanta sautin Ubangiji daga halittun nan? Hina kallamaka, yadda ya yi magana da kai. Kala ya ce, shabbatu sauta rabbi, na kwatanta shi bi sautin ra'adi, da sautin tsawa, hina la yartaji, lokacin da ba ta amsa kuwa, tsawar da ta fita ba amsa kuwa, wannan irin tsawar mai tara tsatsatsatsan nan, ba mai rukukukuku ba, to da shi ya kwatanta sautin Ubangiji. Ku ja layi kasanta wannan jumla gaba iya inda na karanta. Wadil ayatu wal akhbaru tadullu ala anna kalam Allah sautun la ka sautil adamiyyina. Waɗannan ayoyi, waɗannan hadisai suna nuni zuwa ga cewa anna kalaman lahi sautun la ka sautil adamiyyina, ita ma a jalayi. Kalamun lahi sautun la ka sautil adamiyyina, a jamata layi. Suna nuni kan cewa zantan Allah sauti ne, amma ba irin sautin ɗan adam ba. Kama anna ilmahu wa qudratahu wa baqiyata sifatihi la tushbihu sifatil adamiyyina, kamar yadda sifarsa, ma'ana ƙudurarsa, iliminsa, sauran sifofinsa ba su kamanceceniya da sifofin ɗan adam, kazalika sautuhu, Haka shi ma sautin Allah baya kama da sautin ‘yan adam. Wa kan nafsa Imamu Ahmadu rahimahullahu ala isbati sauti. Imamu Ahmad ya yi nafsi kan tabbatar sauti fi riwayati jama'ati bin al-ashabi ridwanullahi alaihim ajma'in. Ya tabbatar da shi a riwayar tawaga ta sahabbai masu tabbatar da zancen Allah akwai sauti. Khilafa ma qalat al-ash'ariyya, sabanin abin da ash'ariyya suka faɗa min anna kalaman lahi ma'anan qa'imun bi nafsihi, cewa zancen Allah wata ma'ana ce da take tsaye da zatin Allah, ba sauti ba ne. To shi ma qalat al-ash'ariyya zuwa bi nafsihi, ku ja layi ƙarƙashin ta. Wallahu wasibu kullu mubtadi'in dallin mudil. Allah shine mai sakayya ga dukkan wani ɗan biɗa batacce mai batarwa. Allah subhanahu lam yazal mutakalliman, Allah tsarki ya tabbata gare shi bai gushe ba mai magana. Wa qad ahada kalamuhu bi jami'i ma'anil amri wan nahyi wal istikhbar. Zancen Allah ya kewaye da dukkan ma'anoni na umarni ne, na hani ne, na labarai ne da suke cikin Alkur'ani. Zancen Allah duka ya kewaye da waɗannan ma'anoni. Wa qala Ibn Khuzaimah rahimahullah, Ibn Khuzaimah ya ce kalamullahi ta'ala mutawasilun la sukuta fihi wala sauta. Ku jawo wannan jumlar layi. Kalamullahi ta'ala mutawasilun la sukuta fihi wala sauta. Ku ja mata layi. Ibn Khuzaima ya ce zancen Allah a sassaje ki, a saje da juna yake, la sukuta fihi, cikinsa babu shiru, wala sauta, cikinsa babu murya, ba sauti. Wakila Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, an ce da al-Imam Ahmad, hal yajuzu an taqula, mutum zai iya cewa inna Allah mutakallimun, Allah yana magana, wa yajuzu alaihi sukutu, kuma zai iya yin shiru? Fa qala rahimahullah, ya ce naqulu fil jumla inna Allah ta'ala lam yazal mutakalliman. A dunkule abin da muke cewa, Ubangiji bai gushe ba mai yin zance. Masu wayoyi da Allah a taimaka dan karkashi zuwa magama karatu. Bai gushe ba mai yin zance. Walau warada al-khabaru bi annahu sakata la qulna bihi. Da labari ko kuma na hadisi ko kuma ana nassi ya zo da cewa Ubangiji yayi kawai, mu ma da mun faɗa. Walakin naqulu innahu mutakallimun kaifa sha'a bila kaifin wala tashbihin. Ku ja mata layi. Naqulu innahu mutakallimun bila kaifin wala tashbihin. Ku ja mata layi. Kaifa sha'a. Mu dai abin da muke cewa innahu, shi Ubangiji, mutakallimun, yana yin magana, kaifa sha'a, yadda ya ga dama, bila kaifin, ba kwatance, wala tashbihin, babu kwatantawa. Ba za a iya kwatanta zancen ba, shi kuma ba kwatantar wani abu. Mu tafi fasali na gaba. Faslun, wannan fasali kenan. Wa kadhalika huruful mu'jami ghairu makhluqa. Haka nan harufan ajami, ma'ana harufan hija'i, alif ba ta sa, su ma ba halittattu ba ne. Wa sawa'un kana zalika fi kalamillahi ta'ala aw fi kalamil adamiyina. Ita ma ku ja mata layi, ku ja wannan jumla. Wa sawa'un kana zalika fi kalamillahi ta'ala aw fi kalamil adamiyina. A ja layi iya wannan jumla. Daidai ne kana zalika, wannan zance ya zamo, fi kalamin Allah ta'ala, a maganar Allah ne, aw fi kalamil adamiyina, ko a maganar sauran 'yan adam ne, haruffan hija'in nan ba hadisai ba ne. Wa qad da'a qaumun min ahli sunna, wasu mutane daga ahli sunna sun da'awar annaha qadimatun fil qur'ani sharifi, haruffan hija'i a alqur'ani qadimai ne, muhdathatun fi ghairihi, amma a wani alqur'ani muhdasai ne, ma'ana hadisai ne a wani alqur'ani. Wa za ka ɗawun minhum, wannan faɗin kuskure ne.
Balil qawlu sadidu huwa al-awwalu, maganar take madaidaiciya ita ce maganar farko, min mazhabi Ahlus sunna a bila farqin, da mazhabar Ahlus sunnati ba da bambancewa ba tsakanin Alqur'ani ko maganar ɗan adam. Harufan hija'i qadimai ne, sawa'un a Alqur'ani ne ko a maganar ɗan adam. Liƙauli ta'ala, saboda faɗin Allah, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lamarin Allah idan ya nufi abu sai ce da abun kasance, sai kasance. Wai harfani, kun harafi ne guda biyu. Falau kanat kun makhluqatan, da harafin kun halittarsa akai, la tajat ila kun ukhra, da ita kun ɗin ta buƙaci wata kun ɗin. Idan kun da ake halittar halittu da ita halittar ta akai, to ita ma za ta buƙaci kun ɗin da za ta samar da ita. Wahiya harfani a tukhlaqu biha, ta taju ila kun ukhra tukhlaqu biha, da za a halicce ta da ita, ila ma la nihayata lahu, ita kuma waccan kun ɗin ita ma za ta buƙaci wata kun wadda ita ma za a halicce ta da ita ba, ita kuma waccan ita ma za ta buƙaci wata. To sai a tafi har abin da ba shi da ƙarshe, wanda mutamani ne aqlan, suna ce masa tasalsuli. Wa qad taqaddamat adillatun kathiratun fil ayati fala nu'iduha ko min al ayati. Ga dalilai mun faɗa da ayoyi da yawa cewa kun ba hadisa bace, kadimiya ce, kamar da muka karanta satin da ya wuce. Wa amma min sunna, amma daga sunna, fa ma ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana li Usman Ibn Affan. Hujja akan kasancewar haruffan hija'i kadimai, asarin da aka ruwaita, ma'ana hadisin Usman Ibn Affan lamma sa'ala an alifun ba'un ta'un sa'un, sadda ya tambayi annabi kan waɗannan haruffa ila akhir hurufi, zuwa ƙarshen su. Faƙala, sai annabi ya ce, al alifu min ismillahi allazi huwa Allah, alif ɗin daga sunan Allah ne wanda shine Allahu. Wal ba'u min ismillahi allazi huwa al bari, ba ɗin kuma daga sunan Allah ne wanda shine al bari. Watta'u min ismillahi allazi huwa al mutakabbiru, ta ɗin kuma daga sunan Allah ne wanda shine al mutakabbiru. Wasa'u min ismillahi allazi huwa al ba'isul warithu, ita kuma sun ca daga sunan alba'isul warisu take. Hatta ata ila akhiriha, har annabi ji ƙarshen haruffan. Fa zakara annaha kullaha min asma'illahi wa sifatihi, ya ce waɗannan harufa sunayen Allah ne, sifofin Allah ne. Wa asma'u azza wa jalla ghairu makhluqa, suka sunayen Allah kadimai ne da kidamcin mai sunan, ba halittattu ba. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi hadisi Ali karramallahu wajhahu, annabi ya faɗa a cikin hadisin Sayyidi Ali karramallahu wajhahu, lamma sa'ala amma ana abajada hawaza hadaya, sadda Sayyidi Ali tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ina ma'anar abajada hawaza hadaya ila akhiriha, zuwa ƙarshenta? Sai annabi ya ce, ya Ali, koko annabi ya tambayi Sayyidi Ali, ya Ali, a ta'arifu ta'abira abajada, ko ka san fassarar abajada? Yake tambayar Sayyidi Ali. Sai yake ba shi amsa bayan ya tambaye shi, al-alifu min ismillahi azza wa jalla allazi huwa Allah. Alifin abajada ita ma kamar ta harfan hija'i ce, al-alif din daga Allahu ne. Wal ba'u min ismillahi allazi huwa al-bari, daga bari'u ne. Wal jimu min ismillahi allazi huwa al-jalilu, jimi daga sunan jalilu ne. Ila akhiriha, ita ma zuwa ƙarshen ta. Fa zakara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annaha min asma'illahi wa hiya fi kalamil adamiyyin, ita ma a jalayi. Zakara annaha Min asma'illahi, annabi ya ce sunayen Allah ce ita, wa hiya fi kalamil adamin, kuma ga ta cikin zancen 'yan adam. Wa qad nassa Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ala qidami hurufil hija'i. Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahma, ya yi nassanta kan wato kidamcin harufan hija'i, huruful hija'iyya. Faqala fi risalatihi ila ahli Nisabura wa Jurjana, sai rubuta a cikin wasiƙar da ya aika wa da mutanen Nisabur da Jurjan. Wa qala, a ciki yake cewa: wa man qala inna hurufat tahajji muhdathatun fa huwa kafirun billahi. Wanda ya ce harufan hija'i fararru ne, to ya kafirta da Allah. Wa mata hakama anna zalika makhluqun faqad ja'ala al-qur'ana makhluqan. Duk lokacin da ya hukunci da cewa harufan tahajji halittattu ne, to ya sanya alqur'ani halittacce. Wala ma qila lahu rahimahullahu, yayin da aka ce masa inna fulanan yaqulu, wani yana cewa inna Allah ta'ala lamma khalaqa al-hurufan daja'atil lamu wa intasabatil alifu. Ubangiji yayin da ya halicci haruffa, lami sai ta kashingida, alif ta tsaya. Baƙalat, wani mutum ne wai aka ji yana faɗar wannan, sai ake tambayarsa ga abin da wani mutum ke faɗa, da Allah ya halicci haruffa, lami ta kashingida, alif ta tsaya. Faƙalat, ta ce: la ajidu hatta umara, ba zan sujada ba sai an ce in. Faƙalat, sai Ahmad ya ce: haza kufrun min qa'ilihi, wanda ya faɗi wannan ya kafirta. Wa qala Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i ya faɗa, Allah ya masa rahma: la taqul bi hudusil hurufi, kakkuce da haruffa hadisai, fa innal yahuda awwalu ma halakat bi hadha. Farkon abin da ya halaka Yahudawa cewa haruffa hadisai ne. Wa man qala bi hudusil hurufi, wanda ya ce haruffa hadisai ne, ma'ana fararru ne ko kasantattu, faqad qala bi hudusil qur'an, to wannan ya ce qur'ani ma kasantacce ne. Wal annahu la yakhlu imma an yuqala, domin ba zai imma dai a ce hiya qadimatun fil qur'ani, waɗannan harufa alqur'ani qadimai ne, fa wajaba an takuna qadimatan fi ghairihi, wannan zai wajabta ta zama qadimiya a wani alqur'anin tunda dai ita ce ita, li'annahu la yajuzu an yakuna ash-shay'ul wahidu qadiman wa huwa bi ainihi muhdathun, don ba zai yi ba abu ɗaya ya zama kadimi kuma a kankin kansa hadisi. Fa in ƙara ya mudasa, in ko mutum ya ce harufan hija'i kasantattu ne fil qur'ani, a cikin alqur'ani, faqad taqaddamat al adillatu ala qidamiha fil qur'ani, dalilai sun gabata a bayan wanda muka yi satin wanda muka jiya kenan, satin jiya, cewa alqur'ani qadimi ne. Fa iza sabata zalika fil qur'ani fa kadhalika ghayruhu, to idan ta tabbata ko alqur'ani qadimiya ce, to haka nan a cikin wani alqur'ani ma za ta zama qadimiya. Fa in qalu, idan masu a da'awar hudusin haruffa suka ce fa hadha yufdi ila jami'il kalami an yakuna qadiman, da'awar kidamcin harufan hija'i zai bayu zuwa ga kasancewar dukkan zance ma kadimi ne. A wata nuskar, a wani kwafin na algunya, da lafazin yufdi ila anna jami'al kalami yakunu qadiman, shi yafi kyau kuma wannan tarkibin wanda yake da wancan na farkon zai fi kyau canja shi da wannan yufdi ila anna jami'al kalami yakunu qadiman, wannan shi yafi kyau. Kila can wannan ɗaya lafuza biyu na samu, sai ke cewa haza yufdi ila jami'il kalami an yakuna qadiman. A sai na samu wata nusar kuma sai ta ce yufdi ila anna jami'al kalami yakunu qadiman. To wannan na ƙarshen ya fi kyau. Kila sai a ce yalzimul qur'anu lima lam yaqul zalika fi hurufil hija'i, ko lamma lam yaqul zalika. Wannan jumlar yalzimul qur'ana Lima lam yazal lam yaqul zalika fi hurufil ja'i, a ja mata layi. Wannan su ne ƙarshen fasulan mu'taqadatu a cikin zancen Allah, alqur'ani mai tsarki mai girma. To a gurguje sai mu bi nukɗoɗin da na cewa mu jawa layi don mu tattauna su. Jama'a, a tuna a farkon babu ma'arifatu sani azza wa jalla na faɗa muku ɗan wabiya ko ka ce ‘yan salafiya a yau, inda sunan izala ya zama old modern, to mu kira su da new modern salafiya. Shi ma kwanan nan za ku ji wani, kwanan nan za ku ji wani. Ai dama shi mutumin duk da ya ƙi ginuwa kan gaskiya, ƙarya za ta ta wasa da shi. Kwanan nan za ku ji wani, domin ko ba komai a cikin muƙaddima ta ɗaya akwai ƙalubale. Wa ya sa ku ku kira kanku salafiya? A ina annabi ya furta lafazin salafiya? In ba a manta ba, tafiya ta kai ga matsayin taɓargarka in ka isa. Na ce kai ni a kawon kalmar salafu ɗin kanta a ma'ana abin kirki, in ka cire gu ɗaya, duk inda ka ga salafu sharri ne. Duk inda ka ga salafu kan ƙur'ani yaji, duk wasu kitatuman arna salafu Allah yake kiransu. Ai gashi nan, afallahu amma illa ma qad. Duk inda kaga salafa sharri ne a bayanta, wallahi alazim. Duk inda kaga salafa alqur'ani. Fi'ilin da ya zo da yabo na salaf a cikin alqur'ani, shi kuma da awon af'ala ya zo, shi kuma ɗaya ne, aslafa, bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Da ma sai ce aslafiya, amma salafiya sharri ne kan sharri. Kuma duk a hadisi in kaga salafa sharri zaka gani, da ko cin bashi ko taurin bashi. Kuma duk nafsi ƙur'anan wa sunnatan, ƙur'anan wa sunnatan, ko a maudu'in hadisi babu kalmar salafus salihu, ko a maudu'in hadisi babu kalmar salafus salihu, ko a maudu'i na maimaita as-salafus salih, ko a maudu'i babu ita. Wa man lam yusaddiq falyujarrib wa ya'tadi. Ta haka nan nace muku ita ma za a canja ta. To kar mu ja da yawa. Wannan littafi na alguniya, duk wani dama ai bishiya mai ƴaƴa ake jifa ƙaya sai kallo. Shi Shehu Abdulkadir sun fuskanci juhurmani, tsuntsu mai tashi, kuma an da ƙasa amala ne. Sai suka duba babu shalabta da zai iya ɗaukan lodin da za a ɗora mai sai shi. Sai suka shiga littafin nan suka yi zawayi, suka yi gudawa, suka yi fetsa a guri-guri. To mu kuma ga mu alhamdulillah, teku mai tsafta da ruwan marmaro tana ambaliya tana wanke wannan ƙazanta. Duk abin da yake a littafin nan ba na Shehu ba, za mu nuna shi. A farko na gaya muku dalilanmu na cewa ba na Shehu ba ne, ba wai da ka ba. A idan ta tabbata na Shehu ne, Allah ya ƙara masa karama duniya da lahira. A ƙaddara su tabbata yadda na faɗa, inda ta tabbata gun nasa ne, to za mu ɗauke su cikin ladabi mu aje gefe, mu ƙi ɗaukan su, mu ƙi yin aiki da su. Domin mu ƙa'idar mu, nuhibbul haqqa wa shaykha idza mattafaqa wa idza makhtalafa kana al-haqqu aula.
Muna girmama gaskiya, muna santa, muna girmama shehu, muna son shehu in sun haɗu gu ɗaya. In suka rabu sai mu bi gaskiya mu bar shehu. Wannan shine ka'idar mu. Kuma shi shehun shi ya mana wannan tarbiyyar, ya ce in ba mu yi haka ba Allah ya isa. Domin har a waƙe-waƙen mu duk ya sa dan kar mu manta, kar a je lahira a ce shehu ne ce a ba ni ba ne. Hawaijukum maqdiyatun ghayra annani uridukum tamshu dariqal haqiqati. Duk abin da muka ce Allah zai yi, ya ce gaskiya ne zai yi, amma gaira annani, sai dai bisa togaciya, bisa togaciya, uridukum tamshu dariqal haqiqati, sai kun biyo hanyar gaskiya, ba za ku bi hanyar ƙarya kuma Allah ya ce dan mu ne ya yi muku yadda kuke so ba. Sai kun biyo hanyar gaskiya, inda kuka gaza a cika, inda kuka durƙushe a tashe ku, to wannan akwai. Amma da gangan ka juya wa gaskiya baya, shehu ya ce ba abin da zan yi ma. Da haka ya kuɓuta shi. Da za ta inganta shehu shi ya faɗi maganganun nan a gunmu, muna gaya musu mu ba a raine mu kan wannan ba. Shehu ko kafar katako ba a raine mu kan wannan ba. Shehu bai raine mu kan haka ba. Shehu rainan mu kan cewa ku bi ni in na bi gaskiya, in na bar gaskiya ku banni. Shehu ɗan Fodiyo da ya zo zai daɗa buga tambari, ya ce bulwai dufu ko da nu Abdul Qadiri ma sun narare ko umaudu wali in acce na kan koda nusi da Abubakar ma sun narare ko umaudu sahabi. Shehu ɗan Fodiyo ya ce magana ɗin mai magana ko da ta Abdul Qadir da muka yadda shine sarkin waliyai ta saba da sarkin annabawa, ka bar ta sarkin waliyai ka kama ta sarkin annabawa, ko ta Abubakar sarkin sahabbai ta saba ta sarkin annabawa, bar wa Abubakar ta sa kama ta manzon Allah. Aka rene mu. A kaddara shehu ya faɗa bisa takadiri, barin ta za mu, sai dai idan shehu ya kawo dalili. Ba shehu muke bi ba, dalilin da shehu ya ginu a kai. Da shehu bai da dalili ba za mu bi shi ba. To tun a farko na faɗa muku wannan, ta yaya muka san ba shehu ne ya faɗi wannan ba? Saboda shehu da farko an ciri shehu ne da isnadi na tawaturi na al'umma, kamar yadda aka ciri Ƙur'ani gabas da yamma, kudu da arewa, inda duk Ƙur'ani ya je shi wani shehu ya je, aƙidar shehu ta je, ɗariƙarsa ta je. An ciri shehu ne al'umma daga al'umma, ba a ciro wannan tatsuniyoyin ba daga gare shi. Ko mutum ɗaya a muridansa ba a samu mai wannan ƙazantar ba, sai aka gane wani ne a ɗaka ya dangwali tawada ya rubuta. Inda shehu ya zauna a mimbari ya koyar, to ɗayan biyu zai faru. Ko dai da yanzu akan aƙidar muke, mu ne kan gaba masu wannan maganganu na yi wa Allah gu da gaba da mai da shi mutum, tunda cira muka al'umma daga al'umma har kansa. Da zai zama a hakan muke, gunmu za a fara gani, ba gun wasu da ba su da alaka da shi ba. Ko kuma ya zama ba ma tare, da yanzu ba sunan mu kadirawa ba, saboda zai zama raba gari, abin da yake kai daban, abin da yake muke kai daban, me zai haɗa mu da shi? Karnan an karnin, salafan an salafin, ummatan an ummatin, jilan an jil. Saka na gaya muku ba wanda zai ce maka ga isnadin Qur'ani, saboda Qur'ani da tawaturi aka karɓe shi, al'umma ta ba al'umma, al'umma ta ba al'umma. Shi ma shehu haka ne. Na faɗi wannan ko? Ina maimaita ta dan yanzu za mu zo abin daki daki. Abu na biyu, na gaya muku cewa aqidar shehu tatacciya da dukkan akabiru ita suka sani, rubuce take, haddace sane, kuma aqida ce wadda sunanta ma aqidatul akabir. Ita ce bakan damiyar da aka san shehu kanta, ya rayu kai ya gamu da Allah kai. Ita kuma gaba ɗayanta ta ruguje wannan tatsuniyoyin da aka sa a wannan babi na ma'arifatu sani. Ka karanta alhamdulillah allazi kayyafa al-kayfa wa tanazza al-kayfiyati wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza an al-ayniyati wa wujida inda kulli shay'in wa taqaddasa an az-zarfiyya wa hadara inda kulli shay'in wa ta'ala an al-indiyya. Ka karanta ta zuwa ƙarshe, kaga duk wannan tatsuniyoyin ta baje su.
Daga dalilan da muka kawo, in ka kalli zancen ta kura Annabi Yusuf akai, kura ta cinye jiki bata yaga rigar da take jikin ba. Da suka tashi wa Shehu ƙarerai sai su tsame tanzihin da Shehu yayi, sai su zuba tajsimin, sai bisa rashin basira Allah yana son ya tone su, sai basira su taɓata, sai suka bar tashbih tanzihin suka kuma gwamutsa shi da tajsimi gaba ɗaya, wanda ba zai fito daga mutum ɗaya ba. A nan an tsarkake, a can an jikanta, a nan an wanke, a can an ƙazanta, haka aka tafi da littafin. Kai daga kallon zancen kasan mutum biyu ne suke magana ba ɗaya ba ne zuwa ƙarshe. To wannan shi ma fasalin haka ne. Bari nuna muku wasu abubuwa da za su tabbata muku ba mutum ɗaya ba ne ke magana a gunnan. Layukan da nace ku jajja, ku karanta layin da aka ja na farko, na taqidu anna alqur'ana hurufun mafhuma wa aswatun masmu'a wa kalamullahi azza wa jalla la yanfakku an zalika. Muna kudirce cewa alqur'ani harufa ne ababan fahimta, sautuka ne ababan ji, wa kalamullahi azza, kun jajja layin da nace a ja? Kalamun la azza wa jalla la yanfaku an zalika, zancen Allah shi ma ba zai rabu daga wannan ba. Ma'ana zancen Allah harafi ne, zancen Allah sauti ne. To ku bi ni a hankali, ku tafi layin da na sa ku ja a ƙarƙashin wala yajuzu an yakuna hadha nida'u ma'ziratan. هذا القول زي كلام الله تعالى حروفا وأصواتا على الأصول وجه القرآن العظيم وأدي قوله ولا يجوز أن يكون هذا النداء وهذا الاسم والصفة إلا لله عز وجل. Kuna kallon wannan? Wala yajuzu li zai halatta ba an yakuna hadha nida'u, wannan kira ya zama, wa hadha ismu, wannan suna da ya faɗa, na da rabbuka Musa, wa hadha ismu inni ana Allah, wasifatu la ilaha illa ana, illa lillahi azza wa jalla, illa sifa ga Allah. Ku karanta wannan jumlar zuwa faɗin sa, idza kana yawmul qiyamati yati Allah azza wa jalla fi zilal min al-gamami fayatakallamu bi kalamin ni daliqin zaliqin, shine mafi fasaha. Idan ranar kiyama ta yi, Allah subhanahu ta'ala zai zo masu gaggotar da abin nan fa na za fa ku motso fushi na fa. Na yi haƙurin, na yi haƙurin, kun san ni ba na iya jure abu da yawa. Idan ranar alƙiyama ta yi, ya tillahu azza wa jalla, ina kwamitin da na naɗa na kula da harkar lasifika na 'yan masallacin Jami'ar Rasuli mazauna Tukunta da gidan da Sabuwar Gandu, ina muke nan an zo ana tsitsinke lasifikoki, an ga wani yaro ma na jan tsani ya hau yana tsinkewa, mata ne suka kore shi. Eh? Eh? Ba ta an tsinke din kenan. To ka gani yanzu ma gashi an ce an tsinke, matan ba sa ji. Suka ce da tsani ya dinga kokawa ya ja ya ja sai da ya je kai kurkurkur ya hau kama yana ja, an sa masa abin da zai zo aljihu ya zo ya mana barna. To za ka kwamitin nan dai su san ma'anar aikinsu, duk ba abin da ba a tsaya kansa ba ba zai tsayu ba. Ko musulunci sai da Allah ya ce a tashi a tsaya, domin shi abun Allah ya ruguze musuluncin ba na abu ba ne. To sai an yi musulunci yake Allah, kar ma a yi musuluncin sunansa Allah. In da an yi musuluncin Allah nan yadda yake haka yake, in da an ban musuluncin yadda yake haka yake, shi abun ba wata matsala. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi afjari wahid ar-rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Aji da kyau. Kun ga abin da yake a nan jumla ta biyu, sai ce idan kana yawmul qiyamati yati Allah azza wa jalla fi zulalin min gamami, in alqiyama ta zo Allah zai zo a cikin girgiji, inuwar girgiji, fa yatakallamu bi kalamin daliqin zaliqin, Allah zai magana da zance sakakkiya aunanniya. To wannan jumlolin mun ja musu layi. To ku karanta nukudar da muka ja layi mai cewa qalu ko qala banu isra'ila li Musa. Kun ganta? Bima shabbata sautin rabbika, bima shabbata sauta rabbika, Min hadha khalqi hina kallamaka min hadha, da me ka kwatanta muryar Allah sadda ya ma magana? Qala, ya ce shabbatu sautar rabbi bi sautin ra'adi hina la yartaji'u. Na kwatanta sautin Allah da sautin tsawar da babu rugugi a cikinta. Ku auna. Can an ce zancen Allah la yanfakku an zalika, baya rabuwa daga harafi da sauti. Nan a ƙasa an ce yadda yake zancen yana bi kalamin ɗaliƙin zaliƙin, da zance aunanne sakakke mai cikakke fasaha. Sai kuma gashi na tsallake wata jumla kafin waccan, guda biyu ce na ba da misali da suka gwabza karo da wannan karan, ko dai zama mai magana nan bai san me yake faɗa ba, ko ya zama mutum biyu. To a ce bai san me yake faɗa ba mai magana, su ma ba za su yadda da haka ba, don sun yadda su kansu shaihi ne da duniya ta yadda shaihi, kuma sun ji a bakin malamansu cewa ba kan wallasa ba ne. Kaga ko dai zama bai san me yake ba, wanda sun san kafin mu ce musu Allah ya tsare shi, su ma sun san Allah ya tsare shi. Haka ne? Ko kuma ya zama mutum biyu ne. Jumla ta farko ta ce idza takallama sami alu sama'i sautan ka sautil hadidi idza waqa'a ala safa. Kun ja layi nan ko ba ku ja ba? Ku ga yadda zai haɗu da wanda ya wuce. In Allah ya magana sai mutan sama su ji sauti kamar sautin ƙarfi in ya faɗa kan kurman dutse. Ɗan gyalan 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 gyalan, haka suke jin sautin yana ratsa kunnuwa kamar ƙarfe akan kurman dutse. Kun ji ɗaya? Kuma a gaba aka ce ƙala banu Isra'il li Musa bima shabbata sauta rabbika hina kallamaka min hadhal khalqi, da mika kwatanta muryar Allah sadda ya magana da kai? Qala ki shabbatu sauta rabbi bi sautin ra'adi hina la yartaji'u. Na kwatanta sautin Allah yadda na ji shi da sautin tsawar da ba rubuti. Tara haka sautin ya fito. Can kuma aka ce ƙyangyalen gyalen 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 gyalen. Kuma a baya aka ce a zancensa layan fakku bai rabuwa, ma'ana abadan dahari. Sauti ne masmu'i da harafi mafhumi. Ina sauti masmu'i da harafi mafhumi a cikin ƙarar ƙarfe akan kurman dutse ko a cikin ƙarar tsawar da ba rugugi? Ina magana ɗaliƙin zaliƙin bi kalamin ɗaliƙin zaliƙin, ina take? Kun ga duk duniya ta haɗu bata isa ta haɗa wannan magana ba, kuma a ce mutum ɗaya ne ke wannan. In su ba su da hankali, alhamdulillah mu muna da gwargwado. Zancen farko na cewa zancen Allah harafi ne mafhumi da sauti masmu'i ɗaliki zaliki. Zance na biyu kuma yana cewa a'a, zancen Allah ƙara ce irin ta walƙiya ta aradu ko kuma ƙarfi. Na ɗaya kenan. Za mu biyo tanaqudat da suke cikin zance. Na biyu, faɗinsa kalamun layi, wannan ce a ja mata layi, hurufun mafhumatun wa aswatun masmu'atun. To idan kun bi cikin layukan da kuka ja, za ku ga asbata li nafsihi kalimatin muta'addida ghayr mutanahiyatil adadi. Allah ya tabbatar wa da kansa cewa zancensa wato kalmomi ne da ba su da ƙarshen adadi, ma na fitar kalimatullah. To ku taya na haɗawa tsakanin cewa haruffan Alƙur'ani wanda muke rubuta su, alifin, ba'un, ta'un, sa'un, Baƙara zuwa Nasu izu 60 aya 114, waɗannan su ake nufi kalimatun lahi. Gashi Allah ya ce kalimatun lahi ba sa ƙarewa. Yanzu nan duk wanda ya ga dama cikin ku ba kalmomin Qur'ani da harufan zai ƙirga su sarai. Da ba sa ƙarewa za su kirgu? Ya za su haɗu? Inda ya zama lazimin kasancewar waɗannan babbaƙu da harufa shine ainihin zancen Allah, to bai gamata ya kirgu ya ƙididdigu ya iyakantu ba, ya fara daga bango na ɗaya ya ƙare a na 600.
A fara daga magariba a gama da asuba. Dan wannan yana da farko yana da ƙarshe, duk gaddamar ka baka isa ka ce ba haka ba. Shi kuma haƙiƙar zancen an ce ma nafidat kalimatullah. Na uku, ku duba jumlar da muka karanta, hadhihi al-ayatu wal akhbaru tadullu ala anna kalam Allah sautun la ka sautil adamiyina. Kun ja mata layi ko? Zancen waɗannan ayoyi da hadisi suna nuna zancen Allah zance ne ba irin na yan adam ba. To ku duba jumlar da aka ja layi, kalamullahi hurufun mafhumatun wa aswatun masmu'atun, a farkon karatu. Zancen Allah harufa ne da ake fahimta da sauti da ake ji. Ya jama'a, shin zancen ɗan adam ba harufa ba ne da ake fahimta da sauti da ake ji? To ga min yadda zai haɗu da cewa la ka sautil adamiyina, wadda kuma take a jumla, a cikin jumlar da aka jala, zance Allah ba irin sautin 'yan adam ba ne. Yanzu ainihin lafuzan da muke karanta na Qur'ani da bambanci tsakanin sautin su da sautin maganar mu, da bambanci tsakanin harufan da harufan da ake magana da su. To ya za a haɗa wannan? Zancen Allah ba irin na ɗan adam ba ne, kuma waɗannan harufa da ake magana irin na ɗan adam ne, ya zai haɗu? Har yau kalamun lahi hurufun mafhuma wa aswatun masmu'a, ku haɗa ta da ku ƙara da faɗinsa ya takallamu bi kalamin ɗaliƙin zaliƙin, da faɗinsa a kalamu ma'a Musa. Ku duba ku gani, la yakunu illa sautan wala yajuzu an yakuna hadha nida wa hadha al-ism wa sifatu illa lillahi azza wa jalla. Shi wannan zancen da Allah ya yi Annabi Musa da yawa magana da yawa Annabi Musa magana da shi, ba akwai ba alqur'ani labarin izna da rabbuka Musa wa nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. A cikin wannan tarkibin menene wanda ba harafin ɗan adam ba ne? In an zo karanta sautin yana canja koma ƙarar tsawa ko fa a kan dutse, wanda kake magana da shi shi ne. To idan kun kalla mai cewa zancen Allah haruffa ne ababen ji da kuma sauti da ake fahimtarsa, kuma da ɗalaƙa da zalaƙa, da mai faɗar cewa la yakunu illa sautin la yajuzu an yakuna hadha nida'u, in dai ba mutum biyu ba ne to sai zama magana ce ta wanda bai san me ce a can ba me ce a nan. Na huɗu, jumlar da na sa ku ja layi, kalamun layi mutawasilun la sukuta fihi, kun ganta a ciki? Zancen Allah a jere yake, babu yankewa, ba shi kawai tafi yake da ka ba yankewa. To kafin mu zo ga cewa waƙi'i ba zai karɓi wannan ba, ku duba a ciki za ku ga wata jumla sai ake cewa a wane ne Ibn Khuzaima ya ce kalamun lahi mutawasilun la kalamun lahi mutawasilun la sukuta bi ƙauna huruful qur'ani wa aswatu ghayr mutawasilati wala ha sukutun, inji Ibn Khuzaima. Kuma duk a cikin jumla ɗaya. Asaje ke afwan na Ibn Khuzaima yana tafi magana Qur'ani ce nan nake. Alqur'ani ba ayoyi ba ne suke ba da surori, surori suka ba da jumlar Qur'ani. Daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshe ba muqadda'atu ba ne a karanta a tsaya a ja numfashi a ja a gaba. To ya za ka haɗa shi da cewa zancen Allah a saje ke ba rabewa tsakani, kuma duk mutum ɗaya ne ke magana, a saje ke ba rabewa. Shi kuma littafin da yake hannunmu akwai rabewa. Allah ma ce mufassalat, ya kwatanta su da mufassalat su ayoyin, ya ce ababen rarrabewa. Ka yi cewa rabewar mana a lugar larabci za ta haɗe har ƙira'ar, kuma a waƙi haka ne. In na ji alhamdulillah rabbil alamin na tsaya, na tsaya ko ban tsaya ba. In na ɗauka arrahmanir rahim, tsakanin rabbil alamin da rahmanir rahim ba a samu rabewa ba, ba a samu shiru ba. To aka ce saje ke ba shiru a tsakani.
Ya hankali zai karɓa? Na shida ko na biyar, shabbatu sauta rabbi bi sautin ra'adi na layar taji'u. Na kwatanta zancen Allah da zancen da sautin tsawa yayin da bai gurguji. To ku duba layin da kuka ja, inna mutakallimin kaifa sha'a bila kaifin wala tashbihin. Kun ga wannan jumla? Allah yana magana yadda ya ga dama, amma fa magana babu kaifu, babu menene tashbihu. Kwa iya rabe min nan wala tashbihin da faɗin shabbatu sauta rabbi. An ce bila tashbihin a can, kuma na an ce shabbatu sautar, to wacce tashbihu aka kore kuma a can, ga tashbihu kuma a nan. Bila kaifin wala tashbihin, kuma ga jumla an ce shabbatu sauta rabbi, to wani tashbihin kenan ake kore? Ko kuma ita wannan shabbatu din me ma'anarta? Kuna biyar. A ga wasu jumloli da a can baya na karanta muku a farkon ma'arifatu sani, na ci ku ja musu layi. Shabbatu sautar rabbin nan za ku ga a baya can a farkon babu ma'arifatu sani an ja wata jumla layi wadda yake cewa jalla an yi shabbaha bima sana'ahu. Ubangiji ya fi ƙarfin a kwatanta shi da abin da ya halitta. Wa ya halicci tsawa? Ƙarfe akan baƙin dutse wa ya halicce su? To kuma aka ce shabbatu sautar rabbi, kuma a can an ce jalla an yi shabbaha bima sana'a. Ka tabbata ba mutum ɗaya ba ne yake magana? Aw idafa ila ma khatara'ahu, sadda kace haruful hija'i zancen Allah ne, harufan da Allah yake magana da su ne, an raba shi ga abin da ya kirkira ko ba raba shi ba? A wata jumla a baya ku duba mun ja layi akan wata take cewa huwa munazzahun an mushabahati khaliqihi, Allah abin tsarkakewa daga yin kama da halitta. Sadda ka ce shabbatu sauta rabbi, shin sautin Allah bai kama da na tsawa ba? To ita tsawa ba halitta ce daga halittun Allah. Ku duba a baya wata jumla da kuka jawa layi, qala Ahmad bin Hanbali rahimahullahu qabla mauti bi qaribin. A baya akhbaru sifati tamurru kama ja'at bila tashbihin wala ta'dilin. Ayoyin sifofin Allah ana wucewa, tana wucewa yadda ta zo ba kwatantawa. Sai aka ce shabbih lana sauta rabbika ko bima shabbata sauta rabbika hina kallamaka min hadal khalqi, da lafazin khalqu ɗin nan kuma an ce mushabahata khalqihi munazzahun anha. Kuma duk mutum ɗaya ne ke wannan tufka da warwara da karo. A can bayan da kuma koma za ku gani na sa kun ja layi akan wani kilil kaifiyata fi sifati ila ilmin Allah azza wa jalla. Duk abin da yake sifar Allah ne ba mai iya kwatanta shi sai shi. Da haka ba a sanya yake ba. In an ce Allah ya yi magana, ya lafazin magana yake shi kaɗai sani. To sai aka ce ya kama da ƙarfe in ya faɗa kan bakin fa. An kwatanta ko ba kwatanta ba? An yi karo a magana ko ba ba? A yayi kama da tsawa sadda ba ruguji. An kwatanta ko ba kwatanta ba? Sai aka ce a harufa ne da sauti tsararru, sakakku, zartattu. An kwatanta ko ba kwatanta ba? To wannan shine na biyar. Na shida, ku duba faɗin sa huruful mu'jam ghayr makhluqa. Huruful mu'jam ba halittar su akai ba. Ita ma na sa kun ja mata layi. Sawa'un aka ce alifun ba'un ta'un sa'un ba halittar su akai ba. Ba ma a magana Allah ba, har a maganar mu. To mu ba da larabci muke magana ba, amma in ka yi larabci yanzu sadda ka fara larabci har fa ka gama da su za ka yi magana ba ɗaya da ba su ba. Kenan wannan zancen da kake yi, harufan da kake faɗa ƙadimai ne, zancen ka ya zama me? Ko a cikin zancen ɗan adam ne ƙadimai ne. To wani abin dariya da su mujalsa ma ba su gane ba, sai suka je da kan suka fahimci sun faɗa wata matsala. Duk mutumin da ya ce alifin ba'un ta'un sa'un ƙadimai ne, Ko ya ƙi ko ya so cewa yayi maganar ɗan adam ƙadimiya ce, saboda da su yake magana. Sai suka ce wai idan an ce alifin ba'un ta'un zai wannan zai bayu ga ƙidamci. Ku duba wata amsa da duk duniya an kaɗa ba za ta fasara larabcin ba. Ni dai na ba ku aiki, ku je ku nemi wannan jumlar ta ƙarshe da na ce ku jawo layi. Ban gane ma'anar ta ba, ban iya fassara ta ba kuma, amma ku je ku nemo ma'anar ku. Ko ba ku ji? Ku je ku lalubo ma'anar, ba na jin za ku iya samuwa. Jama'a, wannan tufka da warwara ita kaɗai mu batta a nan ta isa ta nuna mana. Alga ta malam, barka da zuwa. Alga ta malam, sanda zuwa. Ita kaɗai ta isa ta tabbata mana cewa mai maganan nan ba mutum ɗaya ba ne, da munazzihi ne da mujassimi suke magana. Munazzihin kuma shine Shehu Abdulkadir, mujassimin kuma shine wani munafiki daga munafikai, amma Allah ya san shi. To sai mu je ma ja fil Bukhari min hadisi Abdullah bin Mas'ud faqad zakara ulama lidhalika. To wannan hadisi na cikin Bukhari, Abdullah bin Mas'ud da Allah zai yi zance, sautin Allah kaza, a ji na kusa da na nesa duk ɗaya ne gun jin sautin. Ba na son tsawaita zancen, karatu ne mai zaman kansa. In na ce zan sako shi ko satin gobe za mu ɗauka, sai dai mu bar masa shi kaɗai. Hadisi ne mai rikici, kafa hujja da shi ko a babun farilla da nafila ba zai balle a aƙida. Yana da hanyoyi daban-daban daban. Ya za a ɗauka ɗau hanya ɗaya kawai ka kafa hujja, kuma da abu harin suna nan. Mafi ban wato abin nan al'ajabi da zai fito muku da abin karar cewa wannan hadisi kwata-kwata ba a kafa hujja da shi a babin aƙida. Shi al-Imamu al-Bukhari da ya rawaci hadisin ya saba masa a fatawa, bai aiki da shi. Ya abin da zaka karfafi kanka da shi kace Buhari ne ya rawaito, sai mu ce man Buhari bai yarda da shi ba. Kuma ba shi kadai ba ma, mu'asiransa, abokinsa Muslim na cikin masu cewa harufan da muke karanta Qur'ani hadisai ne. Harufan da aka rubuta Qur'ani hadisai ne. Sautin da muke karanta Qur'ani hadisi ne. Haddar da take cikin kanmu hadisa ce. Buhari akan haka yake. Akwai babu khalqi af'alil ibada a cikin littafin. Ana kawo muku a muqaddima ta ɗaya ma wannan yasa Abu Hatamin da abokinsa Abu Zur'a suka je karɓi hadisin Buhari, saboda su ma wasu aqidar harufan Qur'ani kadimai ne. Aka ce musu Buhari ya ce hadisai ne. Haka suka bi mazhabar malamin su Ahmad dan Hanbali, suka daina karɓar hadisan Buhari saboda agun su ya kafirta. Eh, to amma ya aka iya yanzu kaga ce Buhari ya kafirta, to ina za waye musulmi? Da littafinsa aka da aka jingina gun inganta addini, shi kuma ba musulmi ba ne. Farko abin da zaka fara yi da dole a tsama littafin daga cikin taskiran musulunci a aji gefe. To kaga rigimar kuma a sahu a sahu ta ba ma a sahun tukun. Karabisi akan wannan yake, almajirin Shafi. Haka nan Abu Saurin, Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, al-Haris al-Muhasibi. Duk wannan in kuka duba cikin al-Intiqa na Ibn Abdul Barri za ku gani ya kawo masu da'awar haruffan Alqur'ani da sautin da haddar da tawadar da wannan ba kadimai ba ne, kuma shine gaskiya. Abu na bakwai, faɗinsa kalamu a hurufin wasu wato can farko kenan, harufa ababen fahimta, sauti ababen ji. Ya za ku haɗa shi da zancen da kuma muka jawo layi, kalamun la mutawasilin la su tafi wala sauta? An ja layi a ƙarƙashin wala sauta. Duk bayan wancan an ce eh zancen Allah la yanfakku an zalika fa aka ce ba zai rabu ba, za ka taɓa raba zancen Allah da kasancewarsa harafi, kasancewarsa sauti, ba ka iya rabewa. Fi nafsil waqti kuma a littafin ababin a cikin fasalin aka ce la sukuta fi wala sauta, babu sauti a zancen Allah. Yana nan nasa kun ja masa layi. Dan Allah mutum ɗaya zai wannan?
Kuma yau da ma wani littafi na wancan ana wannan a can sai a ce ko manta a gu ɗaya ne. Wannan nuna mai rubutun ne ya gafala, ya buɗa ya shigar bai cire wancan ba. Wanda ya ƙarin da ya a kwafin da zai kwafa, kun san inda suke tsiyar, sai a ɓatar da na asalin, sai a fitar da wani kwafin na jabu, sai kuma a yaɗa shi. To in an sa'a wasu sun kwafa, tun da lokacin yaɗo littafin jan aiki, da ka dassi yake da sauƙi. Ina rubuta Saiful Jabbar alaman aza auliya ilwahid na qahar, wani mai buga mun, ashe mai masu kiran kansu Ahlus sunna ne, yana typing. Sannan alat typing din da wuya, sai an je har fage ake kaiwa, a nan ake buga. Wata ran ta ci shi, ta ci shi, sai gashi yana amai, sai cewa wai wannan fa littafin fa in na ga dama fa sai in dasi a ciki fa. Yana typing, ya ce wallahi in ga dama sai ya dasi. Sai na tabbata riya masa take dassin. Eh, amma Allah sai tuni shi ya faɗa. Sai na ce to kai dassin a raina, mu kuma muna da mai gani har hanji. Ta Bafullaci ne ai da ba'ad da ake iyayen mu Fulani. Wai ce babu tsautsayi baya wuce ranarsa. Baffa tsautsayi baya wuce ranarsa, koma baya. Sabon aski uban yayi, shi kuma ga tsabga a hannun, ya ga kan yana sheƙi yana sheƙi. To ita ce kaga Allah da Allah ya yi ba za a yi abin kunya ba, sai ya faɗa wa uban ce koma. To tun da ya haka sai na buɗe ido na, na ce wannan taba fulatani ce da ɗansa ya yi sabon aski. Allah ne matsa shi, na sa ido. Jama'a, na takwas, faɗinsa ala Ahmad rahimahu fi risalati ila ahli nasr wa wa Jurjana harufu tajimu da satun fa kafir, wanda duk ya ce harufan hija'i mu da sai ne kafiri ne. Za a ce wannan magana ta Shehu ce, Allah yadda da shi. Wannan magana ai ba Shehu ba ma, ko jahili ma ba zai faɗi ta ba. Harufan hija'i in ga ce musu muhudasai kai kafiri ne. To ya za mu kenan da Alƙur'ani a wuri wuri kamar aya ta 5 cikin suratul Shu'ara, wa ma ya'tihim min zikrin mirnar rahmani muhdathin, zikirin muhdathin da lafazin, illa kanu anhu mu'ridin. Akwai ta Qur'ani kuma. To gashi kuma Allah da kansa ya ce da zikir ɗin gaba ɗaya muhdasu, ba harfan hija'i ba, wanda ma in zaka zagi Allah ma da su zaka zagi Allah. Duk da abin da ya kawo wannan zancen magana tsarkake Qur'ani ne daga zama hadisi. To shi kansa gashi Allah ya ce mai muhdasin. To shine karatun da na yi muku satin da ya wuce. Samuwar sa huɗu, Allah yana nufin muhdasin a uku, kadimi a ɗayar wadda ita ce hakikarsa, amma alifin ba'un ta'un hadisai ne, ko a Ƙur'ani ko a wajensa, tunda ɗaya ne dai su ne. Yanzu idan ka ce ƙadimai ne, sadda Allah ce zahab ila fir'auna, ka ce fir'auna ƙadimi ne, saboda yau ba zai ba fir'auna ba ga sunan. A in zai yi ku auna fir'auna tun fil azal akwai fir'auna, amma shi fir'aunan babu sunan ku akwai. Yanzu faɗin Allah tafi gun fir'auna, jama'a ba sai da aka samar da fir'aunan ba, ba sai da aka samar da Annabi Musa ba, sannan aka ce da kai Musa hadisi tafi gun fir'auna hadisi. Idan ka tafi kan wannan maganar, wannan waƙi'a zai zama tun fil azal akwai ta, tun ba fir'aunan ba Musa. Tun ba fir'aunan ba Musa. To shi yasa malam ya ce ammal hudusu ammal hurufu fa kal aswati muhdasatun, hankali ba zai karɓa ba. Allah ya ce ma tin min zikrin min rabbihim muhdasin illa istama'uhu wa hum yal'abuna, ita ce ta aya ta 2 a suratul anbiya, min zikrin min rabbihim muhdasin. To su ku hadisan wancan an ce tambayi annabi, annabi ya tambaye sai na Usmanu alifin ma'anarsa Allah, wannan mawdu'ai ne.
Amma dai zan faɗaɗa bayani kansu wajen sharhin Taqiqul Munya. Yanzu dai muna ɗan cafcaf ne mu samu mu tsallaka. Yau dai mun samu mun rufe fasula biyu. Abinda za mu tashi kai sati mai zuwa, fasalun wana ta gidan annan la'azza 99 isman, sunan Allah 100 ba ɗaya. Daga ya ku jama'a, jama'a, aƙida game da Alƙur'ani, zancen Allah ne. Harafin da mu muke rubutawa, sautin da mu muke furtawa, namu ne. Lazimul hadisi hadisun. Ma'anar da Ƙur'ani ya ƙunsa ƙadimiya ce. To shine ma'anar ma yati min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Wannan ƙare-ƙare da suka yi Shehu a cikin littafin sa, kamar da ne shimfiɗa, babu wata rigima. Wanda yake son mu yadda maganganun Shehu Abdulkadir ne. Mun aje magana cewa mu mabiyansa duk a duniya inda muke, na gabas da yamma, kudu da na arewa, mun haɗu kan aƙidar da take saɓanin wannan. Mu aje wannan, wanda ba magana ce ƙarama da za a ji ta ba. Na daga misalan da malam taɓa saba kan rigimar wata, ya ce kuna aibata mutan ƙauye, ku ce ayan ƙauye ne suka tada rigimar wata. Ya ce ita gaskiya ko daga mutumin ƙauye ta zo a karɓa man. Mutan ƙauye kansu bai waye da kalanda ba, in ji malam. Shi yasa suka fi ku kula da wata, ku kuma da kalanda kuke amfani, sai buƙata ta tashi kuke kallon sama, sai ku ta rigima da su. Saboda su idan suna kan wata, ba ruwan, ba gidan da zaka je a kauye kaga kalanda. Amma duk masu rigimar watan nan, da malaman da wanda ba malaman ba, kana shiga ɗakin sa zaka kalanda rataye da ita ke amfani. Shi ko mutumin kauye ba ruwansa, babu ruwan mutumin ƙauye, sai ya gani. Da haka ka gaya mai a rediyo ya tsaya, shi ya san bai tsaya ba, sai ya ki yadda, sai kuma ka aibata shi. Malam ya ce in ba ku misali, in za ka yi gayya abin ni, faɗa musu lissafin nan da kake kai. Ina gayyatar ku 27 ga watan Sha'aban. Duk mutumin birnin da ga wannan abin da zai fara cewa nawa ga watan Bature. Allah, nawa ga watan Bature? Ko da na ji a rediyo ana hira da jama'a gari, wasu ba san ma Muharram din ya tsaya. Na ce sai ake rigimar ganin wata da ku. Wasu ba san Muharram ya tsaya ba. Na ce amma idan an zo rigimar ganin wata, ku zagi mutanen ƙauye ko malaman da suka tsaya bayan gaskiya. Ɗazu nake ji ana hira da 'yan birnin, wani ji zai ji kawai ana faɗa, shi in ba sallah babba ba ko sallah ƙaranci, to ai ka ji inda rigimar take. Shi ba ya sanin wani magana shigar wata ko fitarsa, da Januwari yake amfani. Ya ce amma mutumin ƙauye, ka duba wanda yake yamma da Kano ƙarshe, ka ce masa 27. Wanda yake can gabas ƙarshe, ka ce masa 27. Da wanda yake kudu da wanda yake arewa, za ka gansu sun zo maka a rana ɗaya. Amma in ka ba wa na birni, to rigima ce, don wallahi sai an sassaɓa, inda ba lissafin suke ba. Duk suna da sunaye su a gunsu, ai sunaye ne da su watannin, suna kiyayarsu. Wataran mun tafi a hanyar kawai da daddare za mu zuba mai irin na bumburutu, sai muka ji yan ƙauye suna yi da suna kaga watan nan yau ya fito da wani abu ne da wani abu, suna mamaki. Muna tare da wani ɗan binni mun irin wannan kafiyar, sai na ce masa, da Allah, tun da kake ka taɓa kula wata yana canja kamanni daga daren jiya zuwa na yau? Ce Allah, ni ban taɓa kula. Sai na mai shiru. Shi bai san me yasa, da ya san me yasa na tambayar ba zai ban amsa ba, saboda kawai abin da dama amsa nake son ji, ban ƙara masa, sai na bashi muka ci gaba da harkar. Har yau bai san me yasa na tambaye shi ba. Dalilin da yasa na tambaye shi, saboda wannan musun ko wannan kwatancen da na ji sunai ya nuna mun sa idan su a kansa, har sun gane na yau ya bambanta da na jiya. Da haka na tambayi dan uwana dan birni, ko ka taba kula da ya ce shi wallahi bai taba, amma sai an zo da za a ce yau nawa gashi, ya ce shi ya san ranar.
Ala ayi halin, wato yadda nake faɗa mana, wannan shine abin da za a tsaya kai game da aqidar Alqur'ani. A ƙudircewa Alqur'ani zancen Allah ne, ba da farko ba da ƙarshe a ƙidamcinsa, amma abin da yake cikinsa na daga hawadisu muta'alliki da hadisi hadisi ne. Hikayar Fir'auna hadisa ce, hikayar Namaru da hadisa ce, hikayar Dufa na hadisa ce. Duk muta'alliki da hadisi hadisi ne. Dan ba zai a ce tun fil azal akwai tarihin ruwan dufana ba, sai an yi dufana. Tun fil azal akwai ambatan Namaruzu, sai an yi Namaruzu. To duk abin da ke hadisi hadisi ne. Shi ko dama Qur'ani misalai da ya bayar da labarai, ai da ba hadafi ba ne su, ba kuma su ne ake nufi zancen Allah ba. Ana magana kan abin da ya shafi Allah. Ayoyin da su suka fi yawa suke kira kan tauhidi, sifofin Allah da abin da ya wajaba a sani game da shi. To wannan kadimai ne bila shakkin. Wanda ya da'awar hudusin su kuma sai ka ce ya bar musulunci dan ya da'awar hudusin Allah. Allah ya sa mu gani. In Allah ya kai mu satin gobe sai mu dora, duk da ina daɗa mana gayya ta abin alkhairin da Allah ya kuma kawo mana. Wasu sai su ga kamar ana ta jajibo musu ayyuka, amma masu wayo sai su ga cewa Allah na ta kawo musu alheri, kuma wannan alherin shi muke son ta karo mana. A cikin wannan sati Allah ya kuma kawo mana wani alheri da wani babban ci gaba daga masu kyakkyawan zato gare mu, kuma waɗanda suka fahimci cewa tafiyar ta Allah ce. Wasu daga ciki wani ɗan uwa, ba zan cewa na ba domin ni ban fiye son abu ba izinin mutum ba a yi a faɗa, wani sai abin alheri ba son a cewa ne, to amma dai ya gina masallaci, ya ba da fili, ya yi gini a ciki kuma gumi daraja mai waje cikin mutane. Kuma daga ƙarshe Allah ya kimsa masa cewa ya danka masallacin inda za a raya masallacin. Da haka wannan bawan Allah a cikin satin nan ya rubuta da hannunsa, ya tara 'ya'yansa suka yi shaida a kai, ya taso jakadu ya ba da takardar ya ce a kawun wannan masallaci ya danka min shi in ƙarasa shi in raya shi. Kuma masallaci a nan cikin unguwar, kuma babban masallaci ne wanda muke son mu haɗa ƙarfi a kammala shi. Don me? Kamar da ya faɗa, yana roƙon a raya shi da ilimai, kitaban wa sunnatan wa fiqhan wa azkaran, mu kafa zikirin Allah dan a yaɗa alkhairi a cikin al'umma. Kuma wannan kaɗan ne daga irin abin da nake gaya muku Allah zai kawo. Ya kushi da ya gaɗin nan duk wata nan za su wuce. Tunda da yanzu gashi da mun janye ɗin jiya muka buɗe wani masallacin nan, arzikin wannan fara kafa alherin nan yau ba a yi wata shida dududu, amma gashi yanzu ana maganar an fidda masallaci, an kuma fidda wani masallacin, an fitar da makaranta, ga fulotai da ake ta kawowa, masu imani suna ta fusguwa zuwa ga su yi wa Allah bajinta da a arzikin samuwar alherin nan. Shekara 7 baya ko akurki bai samu ba. A dama ana ce kuli imaru ku motsa, dan da muka motsa duk ko iya masallacin ce wannan motsin ya samar. Jama'a ba za ku gode Allah da ya zama ku kuka yi wannan motsi ba, kuma ba za ku gaskata ni ba na ce ga alheri nake an giza ku, kakku damu. In an babbaka mana wuta in ce wannan wutar za ta juye ta zama sanyin aljanna. Tun da gashi ba mu haifar da 'yan ganye ko 'yan daba ko masallatai muke haifarwa, makarantu muke haifarwa, muminai muke haifarwa, zakirai muke haifarwa. To yanzu duk bala'in da za a ɗanɗana mana kan wannan ma ga tsadarsa. Ai in ma Allah ya haɗa ma irin wani alherin babu ba tsangwama, sai ka tumi kanka bai yadda da abin ba ne. A hasiban nasu an yi taraku an yi kula mai wafi lafin. Mun buɗe masallaci, kuna ganin maskili a yamma da ita, wanda duk a motsin nan wannan motsi ya motsa imanin masu imani. Alhaji Mala ya wallahi masa rahama, ya zo ya ba da filin makarantar, ana cikin haka ya zo ya ƙara na masallaci. Gashi jiya mun buɗe masallacin, gini mai kyau, masallaci cikin al'umma.
Za a raya shi, a samu ibada, a ilimi, lahira ta samu bakin masu kyakkyawan guziri. Gashi yanzu wani ya kuma ɗauko masallacinsa ya kawo, ya ce ya danka wa Ashabul Kahfi Raƙimi, ta gina, ta ƙarasa ginawa, ta ci gaba da rayawa. Fatanmu nan da wata ɗaya mu zo buɗe shi. Da haka musamman mutanen wannan hayi, kar ku bari na nesa su zo su tafi da lada. In ba ku motsa ba sai su zo su ta muku wayo. Duk sanda aka ɗauko irin wannan aikin alkhairi ku zabura. Duk da na ga gashi masu zabura da yawa ina kallo, akwai dattijai a ciki, akwai matasa. Wanda motsin nan da muka yi, duk wannan gumurzun na daɓe gun nan, na gyaran abin nan rufin masallaci, da wannan gilasai da muka yi, da daɓan ƙasa, da fentin ma da aka yi. Ga wani dattijo can ina gani ya yi 70, amma tun da aka fara aikin nan da ya riƙe rolarsa da wani matashi bai fi 31 ba, duk ina kallo su a gun. Su suka ta neman wannan lada. Ga wani can mai kusan 80, wani dattijo shi ma da yake riƙe magirbi yana sharewa Allah filin masallaci. An yaji wata wuta ta taso sai ya shiga gida ya ce da matansa, to wataƙila ba zan dawo ba, ku yi min aikin gafara. Duk ga suna ganin su a gun. To haka ake. Kuma wannan duk alherin da yake haifuwa yanzu farawa aka yi. Kuma wallahi duk motsin da aka sai an raba, Allah ya san kowa, sai ya zuba ko account. Ga uwa uba malam babba masu 100, masu 100, ya shekara ce 100 gashi yanzu, amma wasu matasan suna can suna bal, shi ya taho nan kuma daga gun Qur'ani ya taso, yanzu kuma Qur'anin zai kama, ba aiki sai Qur'ani. Saka jama'a matasa, wannan abu da ake kira muku ku imani da shi, ku daɗa tsayuwa, kuma wallahi Allah zai dafa. Yanzu da haka ina mana albishir dukkan jama'ar Sabuwar Gandu da jama'ar Tukuntawa da ma duk waɗanda suka zo, Shagari Kwatas ne, Maidila ne, wannan aiki ya samu kowa. Mu ga cewa an kammala masallacin nan a kusa, an fara ibada a cikinsa. Mu tsaida Riyadul Janna, mu kafa ilimi. To shine fa alam annahu la ilaha illallah. A samu kamar wata rana irin wannan sai mu ja zikiri mu ratsa mu ne mu tafi can a kai maukibu, ko mu ɗauko a can mu taho mu kawo shi nan. Dan me? Dan mu yalwata zikirin Allah a cikin bayin Allah, da wanda suka ba da filin, da wanda suka gina filin, da shi wancan da shi ya ba da filin, shi ya ginin iya inda ya tsaya da za mu ɗora, da wanda suka ba da fulotan ma ba mu gina ba suna hannunmu, muna fata Allah huwa ci ginin, da wanda suka taimaka mana kan wanda aka gina ɗin yanzu, da wanda nan gaba ma suna tafa za su zo. To mu haɗa su a cikin kyakkyawa addu'a alkhairi, Allah ya ninka lada da sakayya ga waɗannan bayi nasa, ya ninka musu dukkan alkhairansu, ya ninka alkhairansa da arziki gare su, da su da haulansu da zuriyarsu baki ɗaya, da dukkan mahalarta wannan aikin alkhairi. Allah kakka gajiyar da mu, kuma karka ban mu da dabara kanmu, kai mana maganin masu nufinmu da sharri, masu mana hari kamar musu da makamansu kansu, wanda za su shirya Allah ka ganar da su, wanda ba za su shirya ba Allah ka hutar da mu sharrinsu. Allah ka huwace mana ikhlasi da taqwa da yi danka, ka raya mu kan sunnar Manzon Allah da ƙaunar manzon Allah da riƙo da manzon Allah, ka kashe mu kan haka, ka tashe mu tutar haka saboda girman manzon Allah. Yau karatunmu yana da baki har daga Nijar aka zo karatu, mutanen ko da Magaran ne ko Maraɗi, eh ga sunan, ai ga wani nan ma mutanen Maraɗi tun daga Nijar. Da haka masu ganin cewa wannan karatun kamar Abdul Jabbar ne ya haɗa shi su daina, dan Abdul Jabbar bai taba zuwa Maraɗi ba. Wa ya raɗa karatun Maraɗi? Allah ne. To gashi mai ƙoƙarin ya hana mutanen cikin Badala su fito su zo, to ga na Maraɗi ana turo su suna zuwa. Kaji? Kaji ko? To gashi kuma yana faɗan da wani ƙarin albishir ma, su har sun bugi ƙirji abin da mu a nan kanan ba mu yi ba, su gashi dole wasu sun yi. Ya ce sabuwar shekara da za ta kama sun gama shirin su tsaf da kuɗin aljihunsu, ba alfarma ba.
Sun sai filin da wannan karatun da ake yanzu shi za a dinga sawa a Maraɗi. Jiya ake gaya min wani matashi a Bauchi, ya sunansa? Kai, wani matashi mai suna Sadiku a Bauchi, shi kuma ɗan uwansa matasa ya haɗa suke ta haɗa kuɗin, shi kuma a Bauchi ke son su sai fili a dinga sa wannan karatu. Za ka san da wani yake cewa mu mutsuke, wasu kuma suke cewa mu iza wutar. Sanda wani yake cewa mu baje, wasu suke cewa mu gina. Sanda Makka tace ta ƙi, Madina tace taho. Kana kuma aka dawo Maka ƙarfi da yaji ta karɓa. Duk da daga baya sun ba mu matsaloli, amma dai ai an dai yi nasara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. A addu'o'in mu muna shigar da wan alƙali Muntaka, babban wansu. Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Jama'a, ajini albishirin da na yi muku na Shawwal, ga wani ya kuma zuwa. Kun san muna Muharram, ba an sabon ba. To in dai a Muharram ake, ku sani akwai Tasu'a a cikinsa, akwai Ashura a cikinsa. Waɗannan ranaku ne da Annabi ya kwaɗaitar da azumce su saboda falala. Da aka su ma yadda muka azumci sitti Shawwal, ba za mu bar su su wuce da falalarsu ba, sai mun kwashi rabonmu. Muna gayyatar ku jama'a ranar Tasu'a, ran Juma'a. Zikirinmu na Juma'ar sati mai zuwa zai zama da ƙarin hasken azumi. Da azumi za mu tashi Juma'a, da azumi za mu tashi Asabar. Mu azumci Tasu'a, mu azumci Ashura. Kuma yadda muka saba zuwa nan mu yini ana zikiri, ai buɗe baki a Jami'u Amirul Jeshi Ashabul Kahfi, yanzu ma haka za a yi. Juma'a mu yi azumi a can mu sha ruwa, Asabar ma a yi azumi a sha ruwa. Kuma ga baƙi da ba su saba zuwa ba, kowa da hidimarsa yake zuwa. Ba wani wanda yake zuwa don ya sha ruwa, sai dai don ya shayar da ruwan shi ma, don ya samu falalar ciyarwa. Ga azumi ga ciyarwa. Kowa ya abin da zai iya, mai kunun tsamiya ne kai, ko kunun kanwa ne, ko dambu da zogale da tsaki, ka zo da shi. In kuma rago ka kafe ka kawo, duk ba laifi, ko maraƙi. Daga ina ne? To, masha Allah, gashi kuma muna da baƙi daga Sokoto, shi su ma sun halarci wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara haske. Ina tafiyin Allah ya same kake faɗa kai. To, akwai Malam Adamu na Bambau na Khairati, yana roƙon addu'a ga mai ɗakin sa. Allah ya bata lafiya, an mata aiki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A addu'a ta ina shigar da dukan ƴan uwa waɗanda suka yi dindimu suka ba da sadaka, asusu da muka ajiye, a tara hankali a jima na jama'a. Asusu da muka ajiye na ƙarasa aikin masallacin da muke za mu shiga yanzu, wancan masallaci na nan Sabuwar Gandu. To, ‘yan uwa sun yi hidima, muna sa su addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna sanarwa ƙofa tana buɗe ga dukkan masu neman lada wajen yin wannan aiki, cewa su kawo gudunmuwarsu don su shiga cikin wannan abin alkhairi. Allah ya sa mu dace. Akwai tsohuwar Malam Husaini Mabusa, mahaifiyarsa, muna sa ta addu'a, ta aiko da kayan rubutu. Allah ya bata sa kai alkhairi. To madalla, Allah wani ne ya ba da na fara masallaci, to Allah ya karɓa masa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimina alaikna bis salihin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
To masu saurari, an saurari karatun Alguniya kenan daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi, wanda hukumar Layin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka tattaki zuwa ɗauko muku. Domin ƙarin bayani suka buga wata telefon 08091274707. Masu saurare, a yi saurari lafiya. An yi wannan rikodin ne ranar Lahadi 18 watan 11 2012. Assalamu alaikum.